Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. In ana so mu fahimta, Allah subhanahu wa ta'ala ya zaunar da Annabi Adamu alaihi salamu a aljanna. Amma da ya halicci Adamu alaihi salamu, wanda ya yi wa mala'iku bayani, suka nemi ƙarin bayani, Allah ya musu, ya kafa musu hujja wanda suka karɓa. To wannan ya sa Allah ya ce su gaida Annabi Adamu alaihi salamu, duk suka yi. Sai Iblis ya ce shi ba zai yi ba, sai ya kangare, ya zama kangarau. Sai wani ya ce nan ba a girman kai, na kore ka daga rahama. Sai da Allah ya ce na yadda ka kore ni. Hujjatayya sosai dige da Ubangiji subhanahu shine farkon sabo da aka yi wa Allah. Sai ce na ji ka kore ni, na koru, amma ina roƙonka alfarma ɗaya, ka ƙyale ni, ka saurara min kar na mutu har tashin kiyama. Sai Allah ce je kana maka. Sai ce Allah ka mun wannan, ya ce na maka. Sai ce fa bi izzatika la ugwiyannahum ajma'ina. Ƴaƴan Adamun da kai mun haka, na rantse da waƙa sai na ɓadda su gaba ɗaya. Tun daga ran nan ya ɗaura ɗamara, kuma ba wutarsa ba ta lafawa. To ya sa ɗan adam a gaba, Allah kuma adali ne, ba zai bar ɗan adam Iblis yi masa haka ba, kuma bai bashi makamin da zai yaƙi ba. Ya bashi makamin da zai wannan yaƙin. Soja ne da soja suka fito, kowa sai an bashi makami. Makamin guda uku ne. Na ɗaya hankali. Ya ba mutum hankali da shi ke gane alheri da sharri, da shi ke gane mai amfani da marar amfani, shi ke gane mai kyau da marar kyau. To kaga makami ne na ɗaya. Da abin da shaidan ya saɗaɗo ya kawo, hankali zai auna masa, to wannan ba shi da kyau, zai ƙi karɓa. Na biyu shine irada. Ya ba shi irada, matsaya. Duk abin da ya ga mai kyau ne zai iya ɗaukan matsaya a kai ce zai kawai. In ba shi da kyau zai matsaya ce ba zai ba. Wannan ita ce wato makami na biyu. Makami na uku shine damir. Ya ba shi damir shine wato sanin ciwon kai. Idan ya yi daidai zai gane ya daidai kuma ya ji daɗi. In ya kuskure zai gane bai kyauta ba sai ya gyara. Wayannan da su ake yaƙi da Iblis. Yasa Annabi Adam alaihi da ya ci wannan itaciya, shikenan an kulle kai kenan. Duk wanda ya saba Allah ya kama karaman yaro ne ya shiga ya kulle ƙofa da sakata ko ya kasa budewa. To amma wani sai buɗe mutum in ka tuba shikenan. Suna cin wannan lamma za ka shajarata wadallahuma sau'atuhuma wa dafiqa ya kasifani alaihima min waraqil janna. Sai suka fara tsinkar ganye. Wa nadahuma rabbuhuma alam anhakuma an tilkuma shajara wa qul lakuma inna shaytana lakuma aduwwun mubin. Me suka ce? Qala rabbana zalamna anfusana. Wannan shine damir. Shaytan ba zai dawo ba, shi ce na yadda ba zan dawo ba. Amma mutum an ba shi wannan zalamna anfusana, in baka yafe mana ba shikenan, Allah ya yafe masa. To wannan su ne makamai guda uku da aka ba ɗan adam dan ya iya yaƙi da Iblis kai ya turmushe shi. Saboda haka shi hankali raba shi Allah yake. Duk abin da Allah ya halitta a duniya ba wanda Allah ya shi kaɗan kamar hankali. Kaɗan ne shi sake da kima, amma masu da'awarsa suna da yawa, amma masu shi kuma kaɗan ne. Saboda haka baiwa ce Allah yake, amma ya bata abu da ɗan adam yana da hazzi. Tarbiyya ita ce take taimakawa. Idan aka haifi mutum to da tarbiyya ake masa, ana ƙara tarbiyyata hankalinsa. Yanzu kana so ka gwada mutumin yau, ba shi sallahu, ka aike shi wani abu ka ce ya je. In ya je ya gama ba zai da gaya maka ba, to ka tabbatar ba shi da hankali. Shi sa duk abin da ka ba mutum yaro ko babba ka ce je ka, sai ka ce in ka gama ka dawo ka gaya mun, to da shi za ka ɗora shi akan hankali. Sannan ya daina saurin ɗaukar matsaya akan abu da ya gani. Da an zo ka ce komai ba a hankali, ka nutsu. Shi yasa za ka ga Annabi alaihi salamu a cikin Alhilm wal Anat fi mawaqifin Rasul alaihi salam wa sahabatihi kiram, ba a taɓa samun wani abu ya zo ba Annabi sai barar da baka ya ci shiru zai.
Sabai za su yunkura wani abu sai ce da bari, wani abin zai ce da'ani adribu unqahu, bannin sara wayan, sai saurara, sai saurara, sai abin sai kuma ga an warware shi. To da hankali ake bin abu sannu, ake kuma abu ya taso na wani tashin hankali, to sai ya zama a nutse, sai ka nutsu. Wuta ba mai kashe ta, ko ta zahiri ko ta ma'ana, sai wanda yake cikin nutsuwa. To da haka ake ɗora mutum, ana ɗora mutum. Sannan ka sani da abin da za ka ɗiba ka bayar, to ka sani fa sai ya shigo, sai an samu shigowa, sai an samu fitarwa. To idan abin da zai shigo bai kai yawan abin da za ka fitar ba, to za ka tsiyace an yi gaba. To hankali ne. Dole da abin da za ka kashe a dukiyarka sai ka tabbatar ya bai kai yawan abin da yake shigowa ba. A hankali a hankali ake bi. To irin wannan da su ake koya mutum hankali. Sannan in yaro ne ita so sashe ya ci abinci mai daɗi, lokacin ka ba shi marar daɗi. Sannan kar ka yadda ya gane kai babansa wane ne. Wannan abin da kake takama da shi in yayi inuwa can an jima ta zama babu ita. Ba shi ya tafi daidai da kowa, ya zama yana da tawaru'u, yana bi. In ya ce mace, sai a koya mata tattalin abu wanda yake mai yawa, sai a koya mata ririta abu wanda yake kaɗan. Saboda me? Ba a san inda rana za ta faɗi ba. Ubanta ko da wato ba biliyoniya ba ne ko tiriliyoniya ne shi, a iya waye gari talaka za ta aura, haka Allah ya rubuta. Ko kuma shi ya waye gari ya tsiyace ba shi da komai, to ba za ta auri ba. Amma aka ba ta wannan, din ta shiga za ta zauna. To mai hankali shi yake wannan. Ya mace in ta taso a gidan iyaye, sai mahaifi ya ce a siyo nama, a siyo kayan cefa ne, mahaifiyar ta koya mata kaza zaki, kin kika ɗora lokaci kaza, in ya kai kaza kaza zaki, in ya kai kaza kaza zaki. To sai ta koyi girki, in ta je gidan miji ba ta da matsala. Haka ake yi. Amma in ba a yi mata wannan ba, ba za ta iya ba, ba za ta iya karɓar baƙi ba, wani abu da za a iya. To hankali koya wa mutum ake, ana tarbiyyantarsa a hankali a hankali a hankali a hankali, shikenan sai yi. Shi za ka ga mai hankali da shi ke auna abu. Idan aka zo yanzu girkinmu da ake duk mafi yawan 'yan mata da 'yan zamani kamar wayewa suke ganin sun yi, amma ci gaban mahaƙi rijiya ne. In aka zo girki sai a ce ka sa ɗora shi a wuta ya minti 15. To duk wata ce minti 15, sai ka tambaye ta wutar kara ko wutar kananzir ko wutar gas ko lantarki ko ta itace ko da gawayi, kowace zafinta daban. Idan ba a san wannan ba, in ta je ta ɗora minti 15 inda wutar gas ne ta ɗora wutar kara ba zai ba, in ta ɗora na kananzir ba zai. To hankali da shi ake tantance komai. In mutum je kawo ruɗu, da hankali za ka tantance ka bayyana masa. Wata rana a nan Kano an fito da wani ruɗu wanda ya zama mai cin mutunci, ce wani an binne shi wai ƙasa ta fito da shi. Ca yake wani ca ya zo yana haƙiƙi cewa ai tifa 5 aka zuba sai ta bullutso. Allah ji kamala yana da rai, sai ce shine farkon kabari a makabartar. A tsakiya aka yi ce to ta ina tifar ta bi ta kan kaburbura ce wannan. To haka mai hankali shine hankali. Shi sa Bahaushe ke cewa in faɗin magana wawa ne, mijinta ba wawa ba ne. To yanzu duk kusan an zama wawaye. Duk wanda ya je shintuƙo abinsa ya faɗa kowa sai ya yadda, saboda zukatan ba su da kyau ko babu hankali. To da ya ga bayan da zai sai ce an dai yi, to an yi akan me? To haka ake yin abu, mai hankali shi yake ɗora mutum. Zance ya tashi zance. Akwai wata shekara lokacin na koyarwa a sakandare, sai na muka samu wani mutum a cikin malaman makarantar, shi kuma a duniya babu wanda yake la'anta sai shi Usman dan Fodiyo. Na zo wani tara an hargitsa wa'in za su fita, ina shigowa sai suka ce tunda na shigo ba za su fita ba. Me yake? Sai ce ga abin da yake. Na ce menene? Ya ce ai ga abin da na faɗa wai suke ja da ni. Ya ce ba za ku yi rigima ba, tunda ya faɗa sai a tambaye shi dalili. Shine hankali. Me yasa kake kinsa?
Sai ce saboda ba gaskiya ya taka ba. Me rashin gaskiya ce? Domin duk abin da ya gina yanzu ya wargaje. Inda gaskiya ce ba za ta wargaje ba. Na ce wannan shine dalilinka? Ya ce e, ba ka da wani dalili sai wanda? Ya ce e, shine. Ya ce to me za ka faɗa akan aiko annaba da Allah yake subhanahu wataala? Duk annabin da ya zo in ya gama, in abin da ya koya ya sani, to sai an sake aiko na annabin. Annabin ƙarshe, khatimun nabiyyin wal mursalin alaihim afdalus salatu wassalam, shi ba sauran annabi a bayansa. Sai ya ce ala ra'asi kulli mi'ati sana ya ba'asu Allahu li hazihi al-umma man yujaddidu laha dinaha. Duk shekara 100 wannan al'umma sai Allah ya kome ta jadidi. Me za ka faɗa? Annaba ba akan gaskiya suke ba kenan? Assalamu annabi da sallallahu alaihi wasallam ba akan gaskiya ke ba? Sai shiru, sai ce wannan na san ba dalili ba ne, na sauka. Sai ce ai kuma na da dalili na biyu, wanne ne? Sai ce an kambama shi, ana ta faɗa wata karama da ba shi da ita, inda mutumin kirki ne ba za a yi masa haka ba. Sai na ce duk wanda aka wani ya
Ba shi ne annabin ba, sai na Ali ne annabi, Jibril ne kuskure ya ba shi. Sai na Ali zai zama ba mutum ba, mutumin kirki ba. Sai ce eh, to wannan ma ba dalili ne. Ya ce saura mai? Sai ce ba ni dalili, haka kawai nake kinsa. Kaga an huta, ba wani mai hankali da za ka sha. To shi ne hankali, sai an koya wa mutum, ana kora shi. Akwai baiwa, sannan akwai iktisabi, ana kora mutum, ana kora shi, ana kora shi, ana kora shi, ana kora shi, sai ya tashi tsaf. To da shi yake.